للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447 da wata 3 da kwana 19. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratun Nisa'i. Aya za a tashi daga ta 7 zuwa illa masha Allah. Wa alaikum salam. 280 nan inda ake nan, na'am. Eh, ɗauki. To, idan muna daidai al'ajizu, me matsalan? Eh? Ma'anan ƙasashe anil wasiyyati li jahali aw adami qudratihi aw da'fi iradatihi, yanbaghi lahu alla yaliya malul yatimi. Duba inda magana ta taso. Ina ne? Da aka ce ayyuhal wulat, ko kuma ta'kulu amwala yatamakum, ayyuhal wulatu wal awsiya'u. Sai ce nan yana nuna al'ajizu. Kaga an ce kar su aikata. Nan aiki ne duk wanda aka yi masa wasiya, wanda yake akwai wasu jama'a ƙarƙashinsa, To su ji tsoron Allah su kiyaye haka. Amma wanda ya san ƙasashe ne, na san kaina, ka san kanka, sun san kansu, akwai wanda in aka ba shi abu za a tadda shi yadda yake. Ya iya ƙididdiga, ya iya lissafi, kuma bai da tsoro wani ba zai zo ya canza yadda aka ce ba. To amma wanda ya san bai da irin wannan, ba ƙarfi ne wannan na ƙwanji ake cewa ba, ba wannan ƙarfi ne ba, a ƙarfi ne na rai. Wani lokaci aka samu mace ta jajirce kuma ta aiwatar, tunda magana ne da baki. Mai ƙarfin al'ajizu anil wasaya li jahalin, kaga ya zai zartar? Babu, bai san lamarin ba. Aw adami qudratihi, ko bai da iko, halittar da Allah ya masa, ko da ke rashin iko, aw da'afin iradatihi, yanbaghi lahu alla yaliya mala yatimi. Kila da ke nema ka samu.
Wanda aka ba shi riƙon wasiya ya kasance an san shi mai rauni ne.
Eh.
To sai aka je aka same shi a ce mai rauni kaza kaza baya amsan wasiya, ba zai iya.
Eh, ba zai iya ba.
Na'am, sai kuma ya bada za a yi.
A ai dama mai karɓan wasiya ai hukuma ce. Nan inda ake cewa duk inda ka biyo in aka ce an cuce mu, za ka ga ba ka a ciki. To amma sai ka ga cutar da tura suka yi a gidan ku akwai. Idan ka ɗauka za ka ce a tsakaninsu daga wani can suka je suka kafsa, aka cuccuke, suka kashe na kashewa, mai tserewa ya tsere, saboda haka za aka cuce su a kai musu cutar ta shafi gidan. Kaga da shari'ar musulunci muke, mai anguwa zai iya zartarwa. Ga mai ma'aikatun wasiya, ma'aikatan wasiya musamman take. Ba ma mutum zai karɓi wasiya ba sai ya bi ta ma'aikatan wasiya. A duba zai iya yi ko ba zai iya yi ba. Ai kaga yanzu misalin kana kallo za a yi wasiya za a warware ta. To me ya za ka yi? Matsala guda ɗaya sai mu ce to Allah ya kai mu lokacin musulunci. Yanzu lokacinsa ne amma mun kasa. Allah ya ba mu ikon zartar da musulunci inda za mu naɗa shugabannin gaskiya wa'inda za su yi mana hukuncin gaskiya. Amma yanzu babu. Saboda kana wani ma za ka gani almubazzari za ɗauka ba shi wasiya, kuma dole a ƙyale a haka ana kallon abin da zai yi. Hukuma ma ka je wajen ta ce kai babu ruwanmu da wasiya, ya rage naku. Ita ma hukumar ta ce sai ta haɗa baki da wayancan inda za a san azame azame kowa ya ɗebi nashi. Maganan wasiya yanzu sai dai ka yi haƙuri. Kwanakin can ma wani bawan Allah ya mutu a nan masallacin ne fa. Allah ya masa cikawa. Kafin ya wuce ce to ga wasiya yadda za a yi da makarantarsa, ga yadda za a yi da gidan shi, ga yadda za a yi da wasu 'yan kuɗi in an ɗiba an kai lokaci, sauran alabashi su raba gado. Shikenan wani almajiri daga nan masallaci je ya ce a'a, tun da ba ku da gida yanzu a soke wasiya. Aka soke wasiya. Makaranta ta dawo gado. Shikenan tuna ta koma gado da sauran su kuma aka bi su da 200 biyu. Kwana aka bi shi da 200, 200 biyu. Shikenan an gama. Yanzu sai dai kawai idan kana da ƙarfi aka baka wasiya, to nan ma sai ka jajirce. Za ka yi ba sani ba sabo, menene ƙarfinka yanzu? Ana motsawa juna da hukuma. Shari'a ko an daɗe ba a gama ba, ai ka ɗaga ƙara, ai ka ɗaga ƙara, sai dai wanda ya gaji gudu. Shikenan a yi abin da kake so. Sai dai haka. Yanzu ba yadda za ka yi sai dai haƙuri kai na. To, faɗo shi. Istihbabu tanmiyatil amwali. Mustahabancin haɓaka dukiyar maraya. Fil aujuhil halali liqarina warzuquhum fiha. Kaga nan a tsarin musulunci dukiyar maraya za a yi kasuwanci da ita, kuma kasuwancin da za a yi ba fa za a faɗi ba.
Idan ka ji dole wannan hukunci sai ana faɗa muku ana sa iyaka, ana faɗa muku ana kulle magana, ana faɗa muku ana kulle magana. Za ka yi mamaki ya ce a ga shi kenan ya sa ya ce a zuba dukiyar in Allah da shi duka wanda komai wannan kafin ya jima sai haɗe dukiyar ta zama tashi. Amma da za a dinga cin riba ɗan kaɗan zai iso gare shi. To ana son yanzu a ce maka dukiyar a haɓaka ta. Ya bar naira dubu kaza, to naira na ta yi kama da bola. A canza a sai kaya, a yi wane ne, sannan an ga abin da za a ci riba a saya masa, in an ga abin da za a abin a misalin irin namu a ƙasan Hausa a saya masa barkono da kaka yanzu. Galibanin ba sa sayan gyaɗa su aje, ba sa sayan masu dawa su aje, a ainihin sai a ce a saya masa masara, a saya masa wake, a sai wane ne a ajiye masa. Kaka lokacin da aka yayi tsada shikenan kawai sai a ɗauka sai a sayar da shi, kaga kuɗi za su dawo ga ƴan riba. To wannan riban ita ce zai dinga ci a ciki, ita za a biya masa kuɗin makaranta a ciki, ita za a yi kaza a ciki. Idan mai amfani da dukiyar, mai riƙo da dukiyar bai da ƙarfi, ba zai iya yin sadaka ba, saboda shi ma ba dole zai bar aikinsa yi wannan. Sai aka ce to ribar da aka ci kaga sai a raba. A ce to duk ribar da aka samu in ma za a baka kaza, a raba riban uku, mu huta kafin mu ce percentage percentage ina a raba uku riban. In an cire asalin uwar kuɗi riban, to shikenan kai mai kula da ita a baka 1/3. Shi yaron marayun a ba su 1/3 su gudanar da halayensu. In aka samu ɗaya rara da ya rage a mai da shi cikin uwar dukiya, kaga dukiya tana amfanuwa, tana ƙaruwa. Shi ma ina ci a jiki. Wannan shine abin da ya kamata a yi. To a yanzu in aka ce ai za ka ji tsaron biyu babu. Kana zaune da mutum ba ya ba wannan bashi, kafin a jima ka ga ya daina zuwa masallaci saboda bashi. Ya ƙi biya. In ya leƙo ya ga bai samu ba shi kenan sai ya ɗauke ƙafarsa. Wallahi yan matsaloli, wallahi yan matsaloli. Shi kenan shiru shiru. In ka je abokai sai wani da ya ce maka bashi ya ci kasa biya, bashin wane ya ci. Shi sai daina zuwa. To wannan ka bashi kuɗin maraya? Bashir ko? Ina za ka bullo masa gobe kiyama? Wani lokaci in dai ba ƙasa za a saya ba, hatta abin da za a saya sai an yi takamaimai. Ko ƙasa za a saya maraya sai an sai inda ba rikici. Inda kawai za a saya maka wuri, to kaga wannan wuri ina da kyau an kusa tare ba kowa a wurin, amma in kana so ka fara aiki da wuri. In kuma ba haka menene? To gidan maraya, fulotin maraya yaushe za su aiki? In ya tashi sai kawo dutse tifa 5. Hohon yashi tifa 5. Bulok ya aje 3,000. Za a fara aiki gadan-gadan. Yaushe ka ga lokacin da za ka yi faɗa da wannan? Hayya hayya fili na ne, to yanzu abin da za a iya kake so. Ka maida masa da kuɗinsa. Tifa kaza, wane ne kaza, maida masa gina na gansu. To za a baka wani filoti. Ka yi haƙuri. Inda ɗan wani abu ce kai ma gashi. Shi kenan daga na sake tulla shi wani wuri. To fuloti dole sai ka sai fuloti, in dai fuloti so samu ne ka sai masa mai au wanda yana da takarda. Daga can gwamnati baya canzuwa lami lafiya. Baya canzuwa. Za a daɗe ana wayon wayo kafin a canza shi. Sai dai in ita ce da kanta ta ce ta yi rubokin ɗin wurin. To shi kenan maraya shi ma sai dai salati. Kuma Allah ya gani ai baka yi wasa ba. To amma dai asalin abin da ake dukiya na haɓaka ta. Sai dai ba mamaki mu mutanen ƙauye da yake akwai sauran imani tare da su za su iya yi. Kaga an ɗauka an sake sai masa ‘yan awakai, an yi masa menene, sai dai kore-koren dabbobin nan. Kuma sannan mugayen dabbobi na irin su dila, irin su menene, dole in akwai taka akwai da ihtiyatatu, shi kenan ana iya saya masa. Na'am. Hmm? Me ce? Wani nawa? Ai shi aka yi. A'a. To wujubu ikhtiyari safihi, iktibari safihi, wajabcin a gwada wawa. Qabala daf'i Malihi ilaihi. Wawa fa ba zagi ne ba. Wanda bai iya tasarrufi ba. Don da an ce ma wawa, bala'i za a yi. Eh? Shi nake fahimtar da kai ai. Sai dai ban faɗa mai wanda ke so ka fahimta. Na ji duk na ji. Eh, wajen jarrabawan ba? Ai ba safihu daban. Shi yatimu waye shi? A safihu ne shi ma. Ai safihu wanda ba zai iya sarrafa dukiya ba. Yasa na ce maka dama na son leƙo ka in ganka sosai. Amma na ga kai ya fara yin ko? Kamar da irin misalin irin su Kajuru ne. Dole yanzu safihu za a ce masa. Ba dama zai ɗauki gidansu je sayar. Dole sai an samu ina za ce ina babanka. Babana ya mutu, ce eh to ina ai wani ne ke riƙe da gidan, wani ne ke kula da ku. So daga nan wannan kai kaje ka rarraba ka kaje ka wahala. Safihu ya haɗa maraya, ya haɗa yatimu, ya haɗa kaza. Hisa na ce muku safihu ba wai mahaukaci ne safihu ba. Wanda ba zai iya tasarrufi ba. Ko? Yanzu abin na kai baya da yawa. Amma ko nan bari ku gane karatu. Yanzu misali, Awwal, za ka iya sayar da gida? Yanzu misalin aka ce mai gidan ku ya ce maka ga gidan nan, maza maza ka nemo mai saye. Ai dillala ma ba su ko kula ka. Kan ka je ka ce ga gidan mu za a sayar. Shi kenan a ganka kaza kaza, sai ga takardun gidan kuma a hannunka. Ga fayil ɗin gidan. Ga wannan ta original gwal ɗin a ciki. Ka kalla original ce, ka kalla ga ce yaron nan ya yi ɓarna a gida. Maza maza zai nemi babanku. Za ka ga ai ba safihu ne kai ba, mahaukaci ne ba. Amma a mu'amala safihu ne kai. Ka gane? To. Shi ne safihu. Safihu yasa a tun farko na muku kan da garki. Na ce muku safihu ba mahaukaci ne ba. Ba zagi ne ba safihu. Wanda ba zai iya mu'amala ba, ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya mu'amala ba. Wani ko don raunin hankalinsa gaba ɗaya ƙwaƙwalwar tana da menene, ko kuma bai balaga ba inda zai kai kaza, ko kuma menene, ko kuma menene dai wanda ke ba zai iya ganewa ba. Kaga wannan sai ce masa safihu. Ba a ɗauke masa hajaru ba. Oh, wannan duka raba da shi wanda ba zai iya, wancan na Hausawa zai baka wahala. Tunda shi ba Hausa mahaukaci suke ɗauka. Ba wannan ne ba. Yanzu kaga ƴaƴanka ai ba su biya ne ba. Ba irin wancan na Hausa ne ba. Amma akwai wanda ba zai, ko gidan shi ne ba zai je sayar da shi ba. Baka sani ba. Ashe baka ɗauke masa hajar ba. Ɗan shekara 20 ya dawo daga jami'a ka ƙi bashi kuɗi. Baba zan koma, ce kai ban da kuɗi, ka je ka yadda za ka yi. Tunda nan kila kana hangen wasu kuɗi ne su shigo maka. Kai ma ba yadda za ka yi. Daga nan kawai sai ka auna da fulotinsa ya sa shi a kasuwa. A ga wannan safihu ne. Ba za a bashi sayarwa. Shi ne sahu ba sahuhu sahuhu wancan na Hausa ba. Ba shi ne ba. Sai dai shi ma ana sa shi a ciki. Saboda sun haɗu ta wani ɓangaren. Amma sahuhu safihu wanda ba zai iya mu'amala da kuɗi ba najiha. Ba ga mutum yana ma'aikacin gwamnati ba ce safihi ne gaba ɗaya an hana karɓi kuɗinsa. Saboda almubazzaranci yake da su. Je yi shaye-shaye, je karɓo kuɗi ba 'yan mata, ya je yi wani ya ce inda da shira musulunci sai a aika ma'aikata ce ai ina da matsala. Ga yadda yake da kuɗinsa, ga yadda yake da kuɗinsa, can kuma gida akwai baban shi, akwai maman shi suna nan. Yana ma da mata, duk ya bar wa uban da ke ta ɗawainiya. Kaga nan take sai ya ce to yanzu ba za a dinga baka albashi, waje wajen baban ka karɓa. Ko kuma gata muke da shi ai. In dai wannan ka ce ka ma mun shiga gata muke da shi.
Illa kana yaro in aka maka wannan tannakin haushi kake ji, kai baka isa ba yanzu da hankalinka da komai, kai da kayanka, kai da kayanka, ga shanunka, kana son ka sai da guda ɗaya ka je ka yi abin da aka kuma yanzu an hana, musamman mu masu shanu. Ka dinga bala'in shi, a'a, ba za a bayar ba, kana hauka ne. Sai ɗan uwan haukar haukan ne, ba za su yadda ba. So za su duba in za a sayar sai a samu ta kandararriya a sayar, a samu menene sai dai ɓaci ta yi, a samu ta tsoho, a samu wani sa da ya fara motsewa ba zai ƙara wani gaba ba, sai a sayar da shi. To kuma an sayar da shi ma ana son a mayar da wani. Yan kuɗin a sayar a yi kaza a yi kaza, a sake sayar da wani, a sayi wata 'yar maraka a ajiye a ciki. To kai ina ka iya wannan? In ka sayar kawai ba sai dai ka ɗebi abin da zai ishe ka ba, sauran ka sa ƙarƙashin gado. Han ka fita ka dawo. Ko da in ka fita ka dawo ka duba ka gani kai da ka zuwa ƙarƙashin gado ka ɗebo ka sake cika aljihunka ka fita. Kana fitowa yara su kewaye ka ya komai. Mu je mu sha shayi irin na jiya. Mu je mu yi kaza irin na kaza. Ai kaga sai gyaran Allah. To naka yi yasa ba za a yi ba. To ni mahaukacin na a mahaukaci ke ba, sannu mai hankali, ai kai kana da ƙwaƙwalwa, ka haddace Qur'ani, ba zai ce maka mahaukaci wai ba ne mutum. Ka yi saukan muktasar, kana fassara muktasar, kana sanarwa, kana nuna mutane ai kai babban malami ne. Amma ka je sai da gidanka an ci a tafau. Ƙarshen ta ka dinga ɗaukan zalunci a kai ma. Ina ba zalunci ba ne ba, gata aka yi maka. Za ka ga wanda kuka taso tare, shi wancan bai da wancan gatan, ya kaɗar da shanunsa duka. Kai kuwa naka ba abin da ya taɓa su. Sannan a zo in komai ya daidai a ce maka to gashi ga kayanka, ka zo ka ci gaba da harkoki tare da su. Yanzu daga yanzu babu ruwanmu da kai. Da ka ce lalle ƙanin babana ko wan babana ya min taimako. Ba wanda zai hana ba kuma shi dinga sayar maka. Akwai masu mugunta yanzu, an duk an bi an lalace a lamarin. To na yau lirrijali nasibun mimma tarakal walidani. Wato akwai wani kaso yankakke ga mazaje. Mimma tarakal walidani, daga abun da iyaye suka bari. Kaga wannan kaso ayyananne, kaga ba bayyana shi ba. Amma dai an tabbatarwa ‘ya'ya maza na da gado. Suna da gado, to me za su gada ba faɗi ba. Wal aqrabuna, haka ‘yan uwa na kusa suna da gado. Duka ‘yan uwa, ko ko akwai wasu ‘yan uwa da za su iya gadon wasu ba sa gado? Nan dai aqrabuna kaga shaqiqai, li abbai, li ummai duk sun shigo ciki. Sai yasa ake cewa kaga in an samu ayan sai an samu sharhinta. In ma aya ta fassara ta, wa in ma hadisi ya fassara ta. Amma ka ɗauki Ƙur'ani ka ce za ka gane addini kai na ‘yan ƙalaƙato, to sai dai ko ka halaka. Kuma ka halakar. Tunda nan in an baka kai za ka ƙirƙiro me yake da suna ‘yan uwan nan, da wane da wane ne. Kaga can an baka nasibu, kaga kason nan kai za ka kaddara a ba su 1/3, ko kuma a kwasa kaza a ba su. Shi wannan a bashi babbar, shi wannan a bashi karamar, ita wannan a bata kuɗi mana, ga zannu a can da yake abu na a haɗa mata, wannan a bashi kaza, kaga haka za a yi. Allah bai bar abun haka ba. Nan a dunkule ne, da haka sai dai a je a nemo bayani. An dai tabbatar da maza na da gado daga abun da iyayensu suka bari. To haka nan ‘yan uwa. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani. To su ma matan suna da nasu kaso musamman ayyananne daga abubuwan da iyaye suka bari. Wal aqrabuna. Amma duka wannan ina cikin shi na nake ce ba umumi ne ko mubham. Wannan abu ne a rufe. Mimma qalla minhu aw kathura. Daga abubuwan da suke kaɗan daga gadon nan ko mai yawa. Duk ƙanƙantan gado za a raba shi. To duk girmansa shi ma sai an tsaya an raba. Ba za a ce kai dukiya na ta yawa kowa ya ɗiba. Wannan ya ɗiba daga nan ya haka ce duk nawa ne, wancan ya ɗiba ya tarkato ce duk nawa ne, wannan ya kafci ta nan ce duk nawa ne, Wani a matse shi a fincina masa, ai ka samu wannan ma ya ishe ka. Wancan ya je mai wani ɗiba mugun ya ɗiba da yawa. Ai shari'ar musulunci ba haka take ba, ba irin sauran shari'u ne ba, komai sai an ƙayyade, an sa masa iyaka. An ba da formula ita ake bi. Wannan mimma qalla minhu aw kasura. Wani lokaci an fi shiga haɗari ɗan ƙaramin gado. Yanzu misalin yarinya ta mutu ko yaro ya mutu, in ba mai da hankali ba, uwar duk sai ta yi fata-fata da dukiyar. Wanda ba ita kaɗai ce ke da gado ba. Ta ɗauki wannan ta ba, ta ɗauki wannan ta sayar, ta ɗauki wannan ta yi mai, wannan ta yi kyauta da shi, ɗauki takalma ta ba wa wancan, ta ɗauki littafi ta ba wa wancan. Tun ba a raba gado ba. Kaga nan an bar sunna. Ɗan kaɗan ne, to amma ɗan kaɗan ɗin in aka yi wa ɗan kaɗan haka za a yi wa mai yawa ma haka. Dole a tsaya a kalli dukiya, wane ya mutu takalminsa ku kawo ku ajiye. Wanda ya ari hularsa ɗauko ta ka ajiye. Kubbansa ɗauko, mayafinsa na kwance ɗauko ka ajiye. Menene ɗinsa komai a yi ta tara shi. Yanzu ga kayansa. Awakansa suna zuwa kiwo su dawo. Kajinsa ga ta can tana ƙyanƙyashewa. Menene ɗinsa duk ga su nan an tarkata. Fulotinsa, gonansa da ya gada tana nan a ajiye. Da haka nan yanzu ga dukiya, ya za a yi ta ita jama'a, ya za a yi da ita? To shi kenan sai a tashin farko sai a tuno ai ina da mahalicci. Akwai wanda ya bashi wannan dukiya. Allah ya bashi dukiya. Sai a ce to an ɗauki duniya, Allah ga dukiyan bawanka. Ko uba, kai uba ba kai ka yi shi ba. Ke uwa ba ke kika yi shi ba, an dai baki shi kin amfana da shi. Ta yanzu Allah ga dukiyar ɗanmu, ya za a yi da ita? A yi haka, a yi haka, ta ce to yanzu a tafi a tambayo jakadan Allah. Kaga farko kenan. Shi zai je ya fayyace. Ko a dubo yanzu sai a ce a dubo Qur'ani ya aka ce. In ba gane ba dubi sunnan manzon Allah ya aka ce. To ai akwai malamai da suka yi musuluncin hidima suka tsame dukkan komai ga yadda yake. A nemo su ne malaman shari'a. Ya suka ce ai za a tadda Allah ya riga ya raba wannan dukiya, ‘ya'ya ga irin abin da ake ba su, mata aure ga abin da ake ba su, maza ga irin gadonsu, mata ga irin gadonsu. Mimma qalla minhu aw kasura. Nasiban mafruḍa. Wannan kaso ne ƙididdigagge. Shi isa Allah bai bar gado wani sa baki a ciki ba. Shi ya raba kayan bawansa da kansa. Dama shi ba da dukiyar. To yanzu an tarkato dukiya, masu amana sun dawo masa da dukiyarsa. To yanzu sai bawa waɗanda suka mallaki dukiyar. La darara wala dirara. Shi yasa ba a faɗa kan gado sai dai da gangan. In kaga ana faɗa kan gado, hawa ce ta shigo. Hawa ce. Wa idza hadara al-qismatu, ya wa idza hadara al-qismata ulul qurba. ‘Yan uwa na kusa an suka zo wurin rabon. Qurba wal yatama, marayu ma suka ga ga dukiya za a raba. Wal masakin da miskinai. Allah sarki, wannan sai garinmu. Ƙauye ba. Na da ana raba gadon wanda zaka mutane makota sun zo sun zazzauna suna kallon yadda ake. Malamai na shiga su fita su yi menene, a yi rubuce rubuce, a yi wane ne, ainihin suna zaune suna kallo. An ce koro wancan saniya da gudu je koro ita kawo ta. Ina kaza ɗin ce da gudu su zo su yi, su sun san ba su da gado. Wa'annan kawunai ne suka zo suka tsaya tsayin daka suna taya masu rabo. Wannan suka tsaya, to abin da za a yi a nan musulunci sarkin hikima. Saboda haka nan wa'annan mutane yanzu a raba dukiyar nan kaf su wuni haka sai aikace aikace, sannan kuma ba za a ba su komai ba. Sai dai in mutum ya zo ya taimaka da kansa ce shi bai da buƙata. To nan aka ce farzuquhum minhu. Ku ɗan ɗan fara musu daga ciki. Idan an gama gaba ɗayan haɗa dukiya, an gama wahalan haɗa dukiya, sai a kasa kaza, sai a duba ce to yanzu nawa ya kamata a ware musu, nawa ya kamata a ware musu, to shikenan a ɗebi kaza. A duba maslaha, a duba wane ne, sai ce wasu to ga ko kuma ga kaza ku raba. Shi kan su koma gefe, ana iya raba musu Nan babu li zakari misal hadhil unsa, kyauta aka ba su. 1,000 dai ta kama. A'a, 500 biyar ta kama. Kai sun yawa, 200 biyu aka ba su. Shikenan aka ba su. Sun yi ta du'a'i. Allah ya ji kansa, su ƙara Allah ya ji kansa. Sannan su ci gaba da son ƴan uwan shi da ƴaƴan shi da matan shi, kowa yana tausayin su, ce to mu ya maza ya ba mu wani abu ba mu ba shi ba. Yaushe za a bar ƴaƴansa su tozarta? Da babansu ya mutu tare muka ci dukiya, mu ma an ba mu. Kyautar da za a yi maka ba ta taka kara ta karya ba, amma karrama ka da aka yi ya fi kyautar. Ya fi kyautar. Farzuquhum minhu. Wa qulu lahum, sannan ku dai waliyai da malaman da suka halarci nan wurin sai ku faɗa musu ƙaulan ma'rufa. To kun ga da yadda dukiyar take. Kuma talakawa ne su ma ba su da shi. A yanzu ba inda dukkan mu nan kowa da nashi. Amma su yanzu nasu kenan da za a rarraba. Saboda haka nan ga su marayu, talakawa ne, shi kenan ku yi haƙuri da wannan. A a a a ya isa. Ai malam mu ba sai an ba mu ba. To ai haka. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. الذين لو تركوا ذرية خافوا عليهم. Mutanen nan da za su bar ainihin zuri'a su raunana, za su ji musu tsoro. To wal yaksha, su ji tsoro yanzu, su ke su yi su kar su bari a taɓa dukiyar marayun nan. Idan kana da 'ya'ya, ai kana jin tsoro ka a cutar da su bayanka. Yadda kake jin tsoron kada a cutar maka da 'ya'ya, to kai ma ka ji tsoron cutar da 'ya'yan wani. Ai magana fili take. Sai dai kada ka tafi abin ya zama ce. Kaga wal yaksha nan allazina su ne masu abun nan ne. Allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Wayannan da za su bar ƴaƴansu ƙanana ƙanana, za su ji tsoron halakansu. To su ma wal yaksha su ji tsoro akan ƴaƴan wani. In ka tsare ƴaƴan wani, Allah sai tsare maka naka. To yau ƴaƴan kun je kun taru a wuri guda ɗaya, da sai a ce yanzu kamar ƴaƴa. Ai ba zan kamar kai kamata su zo su kewaye. Ina ne inda Muhammadu Sani ya haɗa ƴaƴa da ka gani ga suna a gaban ka, kaga in ka je rabon gado yanzu, yadda ba ka son a cutar da wa'annan ɗin nan na tare da kai, komai ka sa ido ƴaƴanka ne, to ka ji tsoron cutar da ƴaƴan wane ma da ya mutu yanzu. In ka yi adalci, ka tsaya tsayin daka ka ga dukiyar marayun nan ta fita. Ka tsaya ka ga ba a cutar da su ba. Ba ɗaga ƙafa har in an yi cuta kakka bari. Ka tsaya ka ga haka. Kai ma wata rana wasu za su tsaya ma kan yayanka. Ai magana ya fito. Wal yaksha, shi ma ya ji tsoron cutar da yayan wani. Falyattaqullaha, mutane wanda suka su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah ya ce, su bar abin da Allah ya hana. Wala ya ko wal yaqulu qawlan sadidan, kuma su faɗi magana mai kyau. Lokacin da ka halarci mai mutuwa, to ka yi magana mai kyau a wurin wannan mamaci da zai mutu. Kada ka bar shi yi wasiyar da zai cutar da 'ya'yansa. Idan yana cewa gida kaza a ƙarasa masallaci, gida kaza a aikata kaza da shi, wuri kaza a yi kaza da shi, to ai ranka daɗe dukiyar ko kuma malam ko kuma Alhaji dukiyar ta ƙare. Wannan 'ya'ya bai kamata ba su talakawa ba. Wasiya gaya ka ba da 1/3. Saboda haka nan shi Allah ya baka, to ka ji tsoron Allah kar ka ƙara akan 1/3. Kamar yadda wani ce ba ya da mai gadonsa, ya ce guda ɗaya. Don haka ya ba da dukiyarsa 2/3. Annabi ce a ice to rabi, tunda yana gargaran mutuwa. Annabi ce a ice to shikenan zan kasa uku in ba da ɗaya in bar musu ɗayan. Ice to 1/3 ma dai ai ina da yawa. To kaga kenan ana iya 1/3. To kaga kai da ka je wurin wanda zai mutu ba za ka yi yadda za a wargaza dukiyarsa ba, ba za ka yi yadda za a hana abu wanda Allah ya bashi za ta koma gare shi a lahira ka je ka hana ka ce a'a magada ba su da ita.
Da haka wasiyar da kai ko da bata kai ɗaya bisa uku ba, kawai fa hujjarsa wa'innan yara ba su da mai, ba su da gidan kwana. To wannan dukiyar kuma an bar musu ita a yau gidan kwana sai dai Allah ya je ma. Yadda Allah ya je ma ya buɗa maka hanyoyi, kuma Allah ya yi ka mai zafin rai, mai zafin nama, Allah ya yi ka mai kula, Allah ya yi ka mai ƙoƙari, Allah ya yi ka da himma, to shine har za ka yi samu abin nan. Amma ka zama solo biyu ko nawa aka ajiye maka kashe su za ka yi. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyar marayu don zalunci, innama ya'kuluna naran fi butunihim. Ai wuta suke ci a cikunansu. Wato i'tibaru ma yakunu. La'akari da abun da zai zama nan gaba. Yanzu dai ana cin abinci, ana shan taushen su, ana kuɗin su a kashe, ayi abun da za a yi da su, amma wannan kuɗi da aka kashe zai zama wuta gobe kiyama. Wa sayaslawna sa'ira, ana nan zai shiga wuta. Na'am.
Wani ƙarshen da iya yanzu misali a ce mama na da ta mutu, tunda ita mace ne, kuma akwai mata guda biyu a cikin mu. Domin ma da na tashi kwaso zanuwan da sabon da tuwo duka na ga iya mata kaɗai muka raba ba, sai na bari maza uku ya rage. Ni ba mu samu ba, kawai iya su kaɗai na ba.
Wannan zalunci aka yi mai rabon gadon. Bai sani ba, eh ba bala'i ba ka san abu ba kashe kashe. Me matsala ka ce ban sani ba? Wannan za a je a sake a lahira. Sai dai an sake yan sun yi haƙuri. Wai ni sarƙe-sarƙen nashi shi ne dai aka ba su kamar yadda ya ce akwai maza akwai mata ga wanda mahaifiyarsu ta mutu. Da aka tashi abin da ya bari da zannuwa ne sai aka raba wa matan, su maza sai aka ba su haka. Haka ne ko? Ya, amma dai wannan ina shakka maganan kai karan kanka baka riko ta da kyau ba. Domin ba yadda za a ce mace ta mutu ta bar zannuwa kawai. Ai mustahi.
Amma ni ne wani yayi abu.
Na ga kai ka raba gadon?
Amma bai kai
Na a tsaya daga nan ma kai ka raba wannan gadon, to ka je ka sake ko kuma ka je ka neme su gafara. Domin ba zai yiwu ba a ce zannuwa uku ta bari ba. To ko zan ba yiwuwa zani kaɗai. Ba ta rasa ƴan kwabbai. Ba ta rasa kila ƴar ƙasa ƙasa haka. Ko kun san da ita ko ba ku san da ita ba. Ba ta rasa a ma zan kai dai baka sani ba kai a tsaya haka. Ko yanzu za a yi abun da baka san da shi ba. Za a je ne a tattara dangi kaf ina kayan wanci. Kaga nan ma lokacin ba ma za ka tsaya na kayan mamanmu inda za a wayi gari ana ganin kaman ainihin abin nan ko ka zo ne kana tuhumtan wani ya ci muku dukiya. A'a, ina kayan mamu hajiya wance ina kayan su take. Shi ke na ja nemo. Har mace za ta rasa ƙwarya dottijo, za ta rasa murhu na girki. Ana iya ce mu a ƙauye ne ba murhu, duwatsu muke ɗebowa muna kafawa. Ko icen da ta yi wata ajiyewa da take girki da shi, ai shi ma ba ku sai da ice a garin ku. To wanda gari ne yanzu ba sai da ice amma Najeriya nan yaushe muka samu ci gaban ko a Abuja ana girki da ice ko. Sai dai ka ce ba kowanne gida ba. Ba ta rasa dukiya na gaya maka, kai dai an riga an yi ɓarna. A je a nemi Allah gafara, a nemi yafe duk da kai ka daina ma kanka ka cuta sai ka ce ka yafe. Saboda wayancan ɗin can, idan yadda kuka gafala to Allah bai gafala ba. Allah ya san duk kayanta inda yake. A haka ake sai ce bata ba ya mutu bai bar komai ba, ta mutu bata bar komai ba. Anya za a yi na mutu, ko yanzu na ka mutu baka bar komai ba zai yiwu. A gairu makul, kai dai kun danne dukiyar. Ko saurayi ne a gida ba za a ce ya mutu bai bar komai ba. Kaga kamar misali an ce maka juru, ai kaga gidansu suna da yawa. Ya'ya gaban babansu ko nan ya tara min kirmis a wurina da jikoki da menene ban san wanda ke a gida ba. To yanzu in ya mutu za mu ce bai da komai? In mun tashi mu ce sai littattafai. A kaga ba za mu ce haka ba, rigar nan tashi nawa za a sayar? ₦600. Kai ayan adawa ya wuce haka. Duk da dai kuwa gwanjo ne, to hular kaɗai za ta yi 1,000.
Ga agogo can, ko link ne. Ka gani wa isa ma wancan link ba an ce shi ma wani sirri ne ba, mutum kan sa link na miliyan 1. Saboda haka nan dole a ɗauko su. Shi yanzu ba za mu binne shi da wannan ba. In ma aka je akwatinsa ba abin da zai lifafa da shi, to lifafa ta zama wajibi a gare ni. Ta zama haƙƙi na, ɗana ne, amana na ne aka bar min. Kawai ba yadda zan yi ne ya mutu, to zan je in ba da lifafa. Ni ko ba zan ce su biya ni lifafa ba. To ka ku kayansa wanda kuma ba kayansa kenan ba. Akwai fan a can. Sannan a gida bai rasa wani abu. Birukan duk an haɗa, littattafansa duk an haɗa, sai da su za a yi. Da nemo a nemo da sai mu ce ina mai littafi ya kai ma kana sai da littafi amma cuwa-cuwan kai yawa. A nemo wani ko wanda za a ce to wannan littafi dubu kaza, wancan dubu kaza, wannan dubu kaza, kafin a jima sai ka ga ka juruna ne mai tashi da 100,000. To shi kenan sai mu ce bai da komai ba abin da bari, almajiri ne, ina can makaranta ana ta karatun addini, Allah ya ci kansa, ina ta karatun addini, sai littattafai mu rabar da littattafan ma. Ah. Ƙin fayi muke yi ko kuma wata gafala, rashin ganewa. Sai ka duba mutum in ya mutu sai a kwanaki ba ce komai akan dukiyarsa ba, wai kada a ce so ike mutu a ci dukiyarsa, so ike mutu. To a inda kuka ce haka, mai cewa so kuke mutu don ku ci dukiya, shi ci yake. Yana zaune a dukiya, ya ɗauki wannan ya kashe, ya ɗauki wannan ya kashe. In ka ce a raba gado, ce ni dai ba na so in kashe da kuka, ni dai ba na so, ni ba so nake ya mutu ba, ni ba zan cewa yanzu ba ka cire ka kusa cinya. Tsohuwar gyaɗa-gyaɗa sai ɗiba ya sayar, inda wurinmu na can. Ɗaya dama dama sai ya sayar, ɗan masara masaran sai ya sayar. Ƙarshe wannan ya je ya yi kaɗo ya kai ɗakinsa ya ɓoye kaza, wannan nashi ne zai je ya sayar a kasuwa. Wannan zai je ya yi kaza, ya ɗauko ya abubuwa da ya gasu na wanda muke sayar da su a ƙauye. Sai a ce bai da komai. Shi maganar banza ne. Ya ce in ka zo ka ce min ya mutu bai bar komai ba, ce to kai ne ka cinye kayan ɓarawo. Kai ne ɓarawo, ba ma ɓarawo ba, ƙwanda ɓarawo da kai, tunda wannan ka ci dukiyar marayu. Me kai ka taɓa duk kayan ta ku nemo shi. Wanda ya ɗauka yi abun nan a nemo shi, a je a karɓo shi. Kaga idan na mutu har sanda ta sai an sayar da ita. Ka san na da sanda ko? Nawa sandan nan za ta yi? Mai kyan guda biyu ne. Ɗaya ni na saro, ɗaya ko saiwa ne. Wanda na je da ta gona wannan. To ka ji don Allah, sanda ta kaɗai za ta kai 5,000. To yanzu ka sanda tana kwana 2? Ai mai kyan kenan. Ai saboda wannan sandan an goge da ita, an jarraba ta ba ɗaya ba ba biyu ba, an yi faɗa da ita, an yi faɗa da ita, tana nan daren. Maƙiya ba abin da suke jin tsoro sandan shi. Mai ina da wata sanda. In dai ya ɗauko wannan sandan sai gyaran Allah. Kuma tsoro yake ji. To kaga wannan sandan dole za a sayar da ita. To ƙarshen ta mu yanzu ba za a sa ta cikin lissafi ba. In an zo wajen gado ba a sa ta lissafi, ya ce a ina bai na mutu bai ba komai ba, can an jima sai ga wani ya ɗauke sanda ya je na taka da ita. Ka ce ba komai, to sandan fa. Ga sanda ana cewa 4,000. Sannan kawai a ce bai wa Allah ta mutu bata ba komai ba sai zani. Sai haza gujjo. Ko kuma in ma baka zama ɓarawo ba, to mugaffali ne kai, mutane sun wawashe dukiyanta baka sani ba. Ka gafala, baka cancanci shugabanci ba. A ka'idan rikon marayu baka cancanta ba. Tunda menene ba za ka iya tsare amana ba. Amma wanda zai tsare wani wanda ba sani ba sabo, in kana son ka burge ka bari sai ka gama rabon gadon gaba ɗaya, ka ware naka, sai ka ɗauke nakan ka ce a raba ƙarni na ƙarni na wannan. Shi ne ka zama jarumi. Ana wannan yaro kuɗi ke nema ba daga Kaduna ya zo ba. Ai haka suke ba imani, menene ka toshe kunnenka a raba gadon kaf a gama. A ce gashi an raba ka samu 30,000 da menene da menene, ka zauna ka sa kayanka a gaba, dukiya na ne, ina wance, ina wane, ina wane. Ka karkace ka ebo wata 30,000 ɗin ka ƙara su zama 60,000, ce to ku raba wannan. Shi ne ka zama mutumin kirki. Duk faɗan da kake saboda mene hakki je ga ma'ayan da suka cancance shi.
Amma ba za ka fashe da ko ba ka ni ba zan iya kallon kayan baba ba, ni ba zan iya kallon kayan mama ce ba wani ka cinye ne. Wanda yake a raba shi ne mai san a yi adalci. Wasu launa sa'ira. Na gama wannan sharhul kalimat. Tun aya ta 7, 8, 9, kalman farko aka ce nasibun. Nasibun shine alhaddul muqaddar, kaso da aka kaddara fi kitabillah. Akwai naharu hadha nasibu alladhi awjabahu Allah lil waratha, wanda Allah ya wajabta shi ga masu gado, mujmalu. Shine wanda ake ce masa mujmal, bai da fiska. Labudda sai an zo an fassara shi. Wa sayati tafsiluhu fi aya. Alhamdulillah, Qur'ani kenan. Bai kamata ka tsaya kana ta tambaya ba kafin a gama. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayayn. Kaga kasan ya bayyana al'aya. To shikenan, na biyu ko na gaba alwalidani, al'abu wal ummu kenan. Wal aqrabuna jam'u qaribi, wa huwa huna alwarithu. Kaga ba mutlaqin qaribi ba, akwai qaribin da baya gado. Nan qaribi da ake nufi alwarithu, mai gado, bi nasabin, ta hanyar dangantaka, au musahara ko surkuta, au wala. Dama asbabul ai guda uku ne. Ainihin a ce nasaba, ko su ce masa qaraba, ko kuma a ce daga nan ko sai musahara, annika, zawaj. To auratayya ita ma tana abun nan ɗin gado. Daga nan sai wala, wanda ya yanta ko wacce ta yanta abun da za ta mutu ba ta da mai gado. To wali menene kai waliyul a'la ne, ba haka ake ce masa ba. Maulal a'la, ba maulan ni'ima ba, aje maulan ni'ima ɗin, eh, maulan ni'ima ne, maulal a'la, tunda akwai asfal ai. Bawan shine asfal, kai kuma da ka yanta shi kai ne a'la, shine maulan ni'ima, wanda ibada ni'iman ya yanta shi. Shikenan sai kalmar da aka ce nasiban mafaruta, ay qadaran wajiban laziman. Wannan kaso an wajibta ɗauka bayar da shi. Ulul qurba, ay ashabul qaraba, masu alaka, alladhina la yarithuna, wanda ba sa gado su, li bu'dihim an amudayyin nasabi, saboda yayi nesa daga ginshiƙin gado. Mana amudi fakar, kamar misalin mamaci, ai kaga namiji ne, tunda da namiji ake lissafi, ba lissafi da mace. Ƴaƴan mata ba sa gado, ƴaƴan ƴanka ba za su gaje ka ba. To amma yanzu sai kaga mutane sun tarkatu, sun ruɗu na Yahudawa, sai a ce uwar ce asali. Mu uwa ake ce ita asali, to a gadon gafiya ke, a rayuwar gafiyoyi. Gafiya su ne suke bin uwarsu, sukan ta zama ba su san uban ba. To yanzu mu zame mutane yayan gafiyoyi ne, rayuwar gafiyoyi ake. Mata ita ce hamta a doka ana nema a rubuta doka a yi rayuwar gafiyoyi. Kaga tsarin demokuraɗiyya ce tsarin gafiyoyi ne, ‘ya'ya uwa suke bi, tsarin dabbobi ne, amma ƙa'ida uba ake bi. Ai sa suka sakwarkwata cewar Adamu ba mutum ba ne, ba shi ne asalin ɗan adam ba, biri ne asalin adam. Ya ce ku ne haka, ku ne asalin ku haka, dabbobi kuka taso. To amma ko a tsarin dabbobi, tsarin dabbobi ya fi naku kyau. Tsarin hawa ne, tsarin shaiɗan. Da haka ‘ya'ya dangin uba suke bi, ko ana shiri ko ba a shiri. Rashin shiri ba inda baya tasowa. Yana tasowa dangin uwar, yana tasowa dangin kaza, illa a galabiya uwa ta fi wayo ko kuma ta fi dama a ƙa'ida ta fi tausayi. To shikenan duk sai ta cusa tausayi wa danginta, ga wannan ɗan bai da komai, ga wannan ɗan kaza, in an raba ta ce Allah sarki shi ma wannan baya da komai. To ya ka taso ka ga mai ɗaukowa ya finci ya kawo ma ɓangaren uwa ne. Saboda suna son su daɗaɗa wa yayarta, ya ga an ɗauko an bashi.
Yana neman aiki, maza maza su shiga su fita su kashe kuɗi su samu masa aiki. Dangin uba kuwa a gadda su gautsi ne, dama su yan gautsi ne, haka Allah ya halicce su. Namiji ba? Ha, dan gautsi ne. Shi dama an halicce shi ne don ya kare gidan. Gida bai karuwa sai da irin waɗannan da ake ganin su tamkar mahaukatan. To shi ne ba za ta taɓa muku gida ba. Yanzu nan za su fito a yi wacce za a yi. Ba za ta taɓa dangin ba. Amma wa'ancan ba su ɓangaren tausayi.